Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗai. Allah shi kaɗai godiya muke yi. Insha Allah, Allah na ba mu nasara. Kacalla babu kai, babu labarinka. Saura Bello Turji. Allah rene, to a vi a gorko, a vurta en ngaɗa face to face. Allah rene, to a vi ba dada maɗa danyi ma, a vurta en ngaɗa face to face. Min ma mi Pullo ay, amma mi soja, na mi bandit. Ni ma Fulani ne, amma ni ba bandit ba ne, kuma ni soja ne. In ka cika kai namiji ne, ka fito ai gaba da gaba. Kaga ɗan uwanka ai, Kacalla ya mutu ko? To ka jira kai ma insha Allah. Ai muna nan tafe. Rana dubu na ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. Kudos for Nigeria Army and Nigeria Air Force. God bless the military personnel.
To akan wannan, tunda na yi bayani ne na ce za mu yi magana akan kashe-kashe. Don me? Domin in muka kula da harkar tsaro da ta taɓarɓare a ƙasar nan, wannan rashin harkar tsaro ya faro tun daga baya ƙwarai, amma bari in ɗauko nan kusa-kusa in ce daga zamanin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, yadda aka riƙa tada bama-bamai a coci-coci da masallatai da cikin kasuwanni da asibitoci da kan hanya. An yi zamanin da wannan na faruwa. Aka tsallako aka shigo cikin gwamnatin General Muhammadu Buhari, ga irin wa'innan abubuwa, ga Boko Haram, kuma aka ƙara samun wasu mutane da ake kira kidnappers. Wani gurin wa'inda suke tsayawa a daji a ce masu bandit, wa'inda za su zo su tsare mutane a hanya, a kwashe mutane, a bar motocinsu, a shiga da su daji, ana cinikinsu har a samu daidaito, sannan a fito. To, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu dubi harkar abin da ya shafi tsaro a ƙasar. Duk da ni ba masanin gwamnati ba ne da kyau, na fi mai da hankali akan binciken karatun da zan yi wa'azi. Amma shekarun da Allah ya bani, alhamdulillahi, da ɗan mumarasa ko ma'amala ta rayuwar duniya da na yi da wasu masu mulki, ya kamata ko da ba ni da ilimin fahimtar gwamnati da yawa, in ɗan gane wasu abubuwa da ke faruwa. Yau dai a zahiri, in na tashi magana sai in ce babban ministan tsaro na ƙasa a Najeriya ɗan arewa ne, tsohon gwamnan jihar Jigawa wanda aka fi kira da suna Mai Girma Excellency Badaru. Kaga ni in na tashi magana sai in ce to ko zan ƙorafi akan tsaro, sai in ce to ai shugaban tsaron da aka ba ministan tsaro ɗan arewa ne. Ɗan arewa kuma ba zai bari arewa ta ci gaba da cutuwa ba akan harkar rashin tsaro. Na biyu, mai girma ministan tsaro ƙarami kamar yadda ake faɗi, duk da ni ina ganin aikin da yake yi babba ne, duk da an raɗa mai suna ministan tsaro ƙarami. Mai girma Matawallen Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi ma ɗan arewa ne. In na sake duban mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu, tsohon jagoran EFCC, shi ma ɗan arewa ne. Kuma waɗannan mutane duka da na ambata, a fahimta ta, kuskuren fahimta ba, dukansu Fulani ne. Kuma artabun nan da ake yi da 'yan bindiga mazauna dajin nan mafi yawanci Fulani ne. Tare da jan hankalinsu da amfani da ainihin cewa su Fulani ne, to za su iya amfani da language ɗinsu su jawo hankalin wa'innan bayin Allah akan damuwa da haɗari da muka jawo ma kanmu. Ai, da yake ga alaramma a kusa da ni, idan ya tuna akwai wata aya ta Alƙur'ani da Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
ومن أحياها.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Adalci irin na Alƙur'ani, sai Allah ya ce, min ajali zalika, saboda wannan dalilin, katabna ala bani Isra'ila, muka wajabta akan bani Isra'ila, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, yanda al'amari da sha'anin yake, wanda duk ya kashe wata rai ba tare da an kashe mai wata rai ba, haka kawai ba gaira ba dalili, hukuncin shi a gurin Allah fa ka'annama qatalan nasa jami'a. In an tashi rubuta mai zunubi akan fayil ɗin shi, za a rubuta mai zunubi daidai da wanda ya kashe rai gaba ɗaya. Ka ji adalcin Musulunci. Aw fasadin fil ardi, ko yayi barna a cikin ƙasa, yayi daidai da haka. Wa man ahayaha, haka wanda ya rayar da rai guda ɗaya, ma'ana ya kame bai kashe ta ba, faka annama ahayan nasa jami'a, shi ma ladan da Allah zai rubuta mai kamar wanda ya rayar da mutanen duniya ne baki ɗaya. Wannan wani irin addini ne mai tsabar adalci. In ka kashe rai ɗaya babu dalili, kamar ka kashe rayukan mutanen duniya duka. In ka rayar da rai guda ɗaya, ma'ana baka kashe ta ba, kamar ka rayar da duniya ne duka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa yana cewa, idhal taqal muslimani bi sayfayhima, alqatilu wal maqtulu finnar. Idan ɓangarorin musulmi guda biyu suka yi faɗa da juna, aka yi artabu, ɗaya ya kashe wani tsakanin wa'incan musulmin da wa'innan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka wuta Allah zai sa su. Wannan magana sai ta ba wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamaki. Ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, hadha huwa alqatilu. Ya Rasulallahi, wannan fa shi yayi kisan. Fama balul maqtul, to menene laifin shi wanda aka kashe? Sai manzon Allah ya ce, fa innahu harithun ala qatli sahibi. Ai shi ɗin ma da suka yi artabu, shi ma ya taho ne da niyyar ya kashe wancan. Sai Allah ya ƙaddara wancan ya yi nasara a kan shi. Shi yasa suka yi musharaka a zunubai, duk za a sa su wuta. To amma shi irin wannan na 'yan ta'adda da za su tsare hanya, musamman yanzu dalili ya kama ka ɗauki hanyar Sokoto, abin da yake ban tausayi, yake bani kunya, yake bani takaici, ba za a yi kilomita 3 ba kana barin Funtuwa, sai ka ga gate, sai ka ga gate, sai ka ga gate, sai ka ga checking point, sai ka ga checking point, sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro, har ka kai Sokoto. Amma wai tsakanin wa'innan gate ɗin, wai sai a samu 'yan ta'adda su fito su yi operation na awa 3 a hanya, a kashe na kashewa, wani lokaci har su jami'an tsaron a kashe su, a kashe sojoji, a kashe 'yan sanda, kuma a gudu. Wannan abun yana bani takaici a zuciyata, kuma yana bani tsoro, kuma yana bani mamaki.
To, wanda yake faruwa tsakanin 'yan ta'adda da waɗanda ba 'yan ta'adda ba ya sha bamban da wancan hadisin. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya yi mai tambaya ya ce, "Ya Rasulallah, yanzu idan muna zaune sai kawai wani ya zo yana so ya ƙwace dukiyata. Ya Rasulallahi, ƙyale shi in zira mai ido?" Manzon Allah ya ce, "A'a, ina, yaushe za ka zira ma mutum ido ya ƙwace dukiyarka?" Sai ce, "To ya Rasulallahi, in ya yaƙe ni fa?" Manzon Allah ya ce, "Kai ma ka yaƙe shi." "Ya Rasulallahi, in na kashe shi fa?" Manzon Allah ya ce, "Fa huwa finnari, wuta Allah zai sa shi." "To ya Rasulallahi, ni in na kashe shi fa?" Ya ce, "Fa huwa finnari." "To ya Rasulallahi, ni in ya kashe ni fa?" Manzon Allah ya ce, "Ka yi shahada." Kaga da wannan dalilin bai dace ba ka zira ido wani mutum ya zo ya attacking ɗinka a gida, ya fito da kai gaban iyalinka, ya yi jima'i da ‘yarka a gabanka, ya yi jima'i da matarka a gabanka, ya yanka mahaifinka, ya yanka mahaifiyarka, ya tattara ‘ya'yanka ‘yan mata da maza ya gaba da su. A'a, ba daidai ba ne wa'inda ke zaune a irin wa'innan gurare su riƙa bari ana masu wannan. Kowa ya fito ya tanaji abin da ya dace ya tanada gwargwadon halin shi, amma a bi ƙa'ida. In na ce a bi ƙa'ida, abin da yake bani tsoro da mamaki, yaya mutum zai gina gidan miliyan 100 ko miliyan 200 ko miliyan 250, amma ba zai iya zuwa ba ya bi ƙa'ida ya mallaki double barrow guda biyar wadda zai ma rijista, ya nemi ingantattun maƙwabta, jami'an tsaro waɗanda suka iya sarrafa makami, waɗanda ba 'yan ta'adda ba, ya riƙe lasisin a ba su, in irin wannan farmakin ya taso, kowa ya fito da makamin shi a kare kai. Domin Allah ne ya ce, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin."
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Ko nan ka tsaya, Alaramma, ka yi daidai. Alƙur'ani mai girma Allah ya ce, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin." Ku yi masu tanajin gwargwadon ikonku na kayan ƙarfi. Kwari da baka ne, danƙon harbi ne, tankar yaƙi ce, bindiga ce double barrow, harba ka ruga ce, a mecece, duk abin da ya dace ku tanada na ƙarfi, ku tanada. Me za a yi da wa'innan kayan yaƙi da na ambata? Sai Allah ya ce, "Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum." Wanda za ku tsoratar da maƙiyin Allah, maƙiyinku da shi. Wani wanda yake gwanin fassara Alƙur'ani in ya ji ni sai ce, "Ayya, malamin nan bai san inda ayoyin nan suka fuskanta ba. Ai ana magana abokan gaba ne na haƙiƙa ake magana ai masu tattali." To in haka ne, su waye akharina min duni? Sai Allah ya ce wa akharina min dunihim, da wasu ma daban ba wa'incan din ba. Sai Allah ya ce la ta'lamunahum wallahu ya'lamuhum. Ku ba ku san su ba, amma Allah ya san su. To ku yi tanaji, kar ku zauna shiru ba makami. Kaga wai musulmi za a yanka rago a gidan shi ko kaza, wai sai an je gidan makwabta an aro wuƙa. A ina, wannan ai shirme ne, ba daidai ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd." Kar ku koma ku zama kafirai bayan ba ni raye. Wa'innan su sari wuyan wa'innan, wa'innan su doki wa'innan, wa'innan su doki wa'innan. Yanzu Wannan ta'addancin ko wannan abin da yake faruwa, ka rasa dalilin shi. Fulanin nan da ke zaune a daji, in ma akwai wasu waɗanda ba Fulanin ba ne, su suka fi fice. ‘Yan uwanmu ne musulmi, suna sallah, suna azumi, suna tafiya hajji wasu daga cikinsu, suna yin harkoki na ibada. In ma sun fito a midiya suna maganganu, ka ji sun ce, "Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu," su muƙaddama, su yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan kuma duk da haka su kama musulmi ɗan uwanmu, ɗan uwansu, su yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce daman wani zamani na nan zuwa wanda mutane za su riƙa kashe-kashe tsakanin junansu. Shi wanda ya kashe bai san dalilin da ya sa ya kisan ba, shi wanda aka kashe shi ma bai san dalilin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamanin yana zuwa. To don Allah, ya ku wa'innan ‘yan uwa namu Filanin daji da ke zaune a dazuzzuka, don Allah, don girman Allah, ba kwa ji tsoron Allah ba? Wannan mummunar ɗabi'a, wannan mummunar sana'a, don Allah, don girman Allah, ba kwa ji tsoron Allah ba? Makami ku daina wa'innan abubuwa. Ku bar arewan nan tamu mu zauna lafiya, mu haɗa kai, mu ji da abin da yake gabanmu. Daular nan fa daula ce ta Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shehu Usman ɗan Fodiyo nan Bafulatani ne, kuma Fulani ne. Don Allah, don girman Allah, ba ma girmama addininmu ba, ba ma girmama ainihin yaren nan namu ba, ba ma girmama arewan nan tamu ba, ba za ma girmama kawunanmu ba, a aje makami a daina wannan ta'addanci. Ku fa sani, Alƙur'ani mai girma Allah ya ce, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan."
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم.
Ɗaya.
فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Biyu.
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له جهنم.
وأعد له.
وأعد له عذابا عظيما.
To bari mu karanto. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan," wanda duk ya kashe mumini da gangan, Allah zai mai tukuici biyar. Na ɗaya, fajaza'uhu jahannamu, Allah zai shigar da shi wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Na uku, wa gadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wa la'anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya mai tattalin azaba mai girma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man a'ana ala qatali mu'minin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisu min rahmatillah." Wanda duk ya kashe wani mumini, ko da da rabin kalma ne, bai ce ku kashe shi, ya ce ku ka shaɗari kalima, rabin kalma kaɗai, ya'ti yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama, maktubun baina ainihi ayisu min rahmatillah, an rubuta a gaba ga goshin shi, wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ku ‘yan uwanmu musulmi masu wannan mummunar ɗabi'a, don Allah, don girman Allah, ba kwa ji tsoron Allah ba ku bar wannan mummunan aiki? Ashe ba ku taɓa jin wata aya ba ta Alƙur'ani da Allah yake cewa, "Ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a"?
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدعوا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, "Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a." Bai dace mumini ya kashe ɗan uwan shi ba, Mumini, sai dai akan kuskure ya je zai harbi barewa, ashe akwai mutum a gurin, sai ya samu mutumin maimakon ya samu barewa. Wannan kuskure ne, ba niyyar shi kenan ba. To don me ba za ku kauce ma wa'innan ɗabi'u ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce, la zawalid duniya ahwanu inda Allahi ala qatl mu'minin. Wallahi a ce duniya gaba ɗaya ta gushe ba ta, to ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe ran mumini guda ɗaya ba gaira ba dalili. Musiba kuke jawo mana, tsokano fishin Allah kuke yi. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ya ce, Ka'aba, kina da girma, kina da haiba, kina da kwarjini, kina da daraja, kina da muƙami a gurin Allah mai girma, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki. To shi kenan sai a zo a zauna ba a da ake kashe. To don Allah, ya ku wa'innan iyaye masu albarka wa'inda aka ɗora wa nauyin jagorancin harkar tsaro a kanku, tun daga kan mai girma NSA, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, mai girma Malam Nuhu Ribadu, ina kiranka kira ta ‘yan uwantaka irin ta Musulunci. Don Allah, don girman Allah, ku tsaya tsayin daka ku ga an samar da tsaro a arewacin ƙasar nan da ma faɗin ƙasar baki ɗaya, domin ba an ba ku shugabancin arewa kaɗai ba ne, an ba ku na Najeriya ne. Ya mai girma ministan tsaro na ƙasa babba, tsohon gwamnan jihar Jigawa, don Allah, don girman Allah, ka dubi Allah, ka sauke nauyin amanar da Allah ya tambaye ka ta ministan tsaro da aka baka, domin idan alkiyama ta tsayo Allah zai tambaye ka wannan amanar. Ya mai girma ministan tsaro, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, kai ma Allah ya ɗora maka amanar kula da harkar tsaro a ƙasar nan baki ɗaya. Tashi ka yi duk abin da za ka iya yi, ka sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora maka, domin Allah zai tambaye ka nauyin amanar da ya baka ranar tashin alkiyama. Ya mai girma Sanata, Distinguished Senator Shehu Buba, kai ne shugaban ɓangaren tsaro a Majalisar Dattijai ta ƙasa. Don Allah, don girman Allah, tashi sauke nauyin amanar da Allah ya ɗora maka. Don Allah zai tambaye ka amanar da ya ɗora maka idan alkiyama ta tsayu. Tana iya yiwuwa Allah ya tsaye da ku ku huɗun nan da na ambata, Allah ya tsaye da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, sai a tambaye shi, ya aka yi ka bar tsaro ya taɓarɓare a ƙasa a lokacin mulkinka? Sai ce, ga wa'inda na ɗora ma nauyin amanar kulawa da harkar tsaro a Najeriya a lokacin. Kuma a arewa abin ya fi damuwa, saboda haka ya Allah, su a tambaye su wata dama da effort suka ba da akan harkar ka tabbatar da tsaron nan. Ina fata in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.